Su nemi gafara mimma qalu, daga abin da suka faɗi na ƙarya. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ga wanda ya tuba, rahimu mai jinkai.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah ya ce mal masihu, annabi Isa Ibnu Maryam ne, illa rasulun, sai face ma'aiki ne, kad kalas sun wuce, min qablihi gabanin shi, ar-rusulu manzanni. Allah ya ce fa huwa yamri, Isa ma wucewa zai, misluhum tamkal annabawa, wa laysa bi ilahin, ba Allah ba ne kama za amu yadda suka riya, wa illa inda Allah ne lamamura ai ba za ya wuce ba. Allah ya ce wa ummuhu siddiqatun, uwar annabi Isa mai gaskiya ce, ba ta yi ba zina. Allah ya ce kana sun zamanto da shi da uwar ya kula da da'ama, cin abinci suke yi, kaga irihim min al-bishari kamar sauran mutane. Man kana kazalika, wanda yake cin abinci ya tutu, la yakuna ilahan, ba a ce mishi Allah. An kula li tarkibihi, dan an hauda shi daga wannan zuwa wannan, wuri ga da ramni, wa ma yasha'u, da abin da ke horawa, min gare shi, min al-bauli na daga hutsari, wal ga'idi da tutu. Isa ci yake yayi tutu yayi hutsari, haka uwar shi Maryama. In ya ji yunwa sai ya nemi tuwo, kuma ka kuke ce mishi Allah? Eh? Allah ya ce unzur, annabi idi ba, kaifa nubayyinu lahumul layati, kaka muke nuna wa kiristoci dalilai, sun manzura ne kuma ka ƙara duba ne fa ko da kaka suka juya suka bar gaskiya ga ta ahili.
ولا تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Imana. Imana. Imana.
والله هو السميع العليم.
Allah ya ce kul ga ya musu a ta'buduna min dunillahi, yanzu ku bautawa wani Allah, ma la yamliku lakum rarran, abin da bai ya mallaka muku cuta wala dafa ko amfani. Wallahu huwas sami'u, Allah mai ji ne ga fadar ku, al'alimu masani da halin ku.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah ya ce kul ya ahlal kitabi, ce musu ku Yahuda da Nasaru, la tagalu, kar ku ƙetare iyaka, fi dinikum, cikin addinin ku, guluwan shishigi gar alhaqi, ba na gaskiya ba. Bi an tara u Isa, Allah ya ce kar ku wulaƙanta Isa, aw tarfa uhu, kar ko kuma ku daga shi fawqar haqqihi, sama da yadda yake. Allah ya ce wala tattabi'u ahwa a qaumin, kar ku basan zuciyar mutane qarrallu da sun bace min qabla gabanin wannan dan shishigin su cikin addini. Allah ya ce wa arallu kasiran, sun ɓadda masu yawa daga cikin mutane, warallu an sawa isabila, su kuma sun ɓace sun bar daidai din hanya.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce lu'inal ladzina kafaru, Allah an ci wanda sun kahurta, min bani Isra'ila, daga Yahuda da Nasaru, ala lisan Dauda, da harshen Annabi Dauda, bi an da'a alaihim, Annabi Dauda ya musu addu'a, fa masu ku kirda aka maida su birwai, su ne mutanen birnin Aila wanda aka hana kama kifin subdu suka kama. Allah ya ce wa Isa bana Maryam, Annabi Isa ya musu addu'a, bi an da'a alaihim, ya musu addu'a, fa masaku kanazira, aka maida su aladu, su ne mutanen Ma'ida wanda suka ci madurguji aka ce kal a aje, suka aje suka koma alade. Allah ya ce zalika, abin da yasa aka al'ance su da bakin annawa, bima asawa kanu, da abin da suka sabawa suka zamanto ya aturu da suna ƙetare iyaka daga halal zuwa haram.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce kanu Yahudawa sun zamanto la na hauna basa hani an munkarin ga mugun aiki fa'aluhu da suka aikata, sabanin musulmi. Musulmi ko yayi abin haram sai ya ce maka haram ne. Ka gani? Allah ya ce labisa ma kanu ya fa'aluna, sun yi muni abin da suke aikatawa, sabanin Yahuda da Nasara kenan. So in sun yi abu na haram sai su ce halal ne. Shi ko musulmi ko ya sabawa Allah aka ce wannan abin sai ya ce ba kyau. Kuro.
كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Bai rihe gaskiya, ko laifin shi ne sai ya faɗi a tai. Eh, alamar imani kenan. Me kace?
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah ya ce wa annaba tara kana gani kasiran masu yawa minhum daga Yahuda da Nasara ya tawallawna allazina kafaru, suna soyayya da wanda bai ya sallah sam. Allah ya ce labisa yayi muni ma qaddaman lahum anfusuhum, da abin da hannunsu ya gabata na aiki mai wajibtawa ga makomarsu wannan. An saki Allahu alaihim, Allah ya musu hushi na azaba, wa fil azabihum khaliduna, azaba su za su dawoma.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da Yahudu suna imani Allah ɗaya ne, wan nabi, da sun yi imani annabi Allah ya aiko shi da Alqur'ani, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka sabko mishi, wa mattakazuhum, Allah ya ce da ba za su riƙe kahurai ba auliya a masoya, walakin na kasiran minhum, Allah ya ce amma masu yawa daga cikin su sa, Allah ya ce walakin na kasiran minhum fasiquna, amma masu yawa daga cikin su fasikai ne marasa da'a. Kharijuna anil iman. Alhamdulillah. Me kace? Da sauran ka dai. An ce 11 wa, ha? Har da wani abu, eh?
الصبر أفضل من الشكر.
Ya ce haƙuri ya fi godiya.
لأن الشاكرين مع الزيادة.
Ya ce don su masu godiya ƙari ake musu.
قال الله تعالى: لئن شكرتم
Yadda Allah ya ce, in kun gode mun ƙara ku nike, wala in kafartum inna azabi la shadidun, in kuma kun kahurci azaba ta tsanani gare ta.
الصابرين معهم الله تعالى.
Masu haƙuri, Allah taimakon shi tare da su.
كما قال الله تعالى: إن الله مع الصابرين.
Yadda Allah yake cewa, Taimakon Allah tare da masu haƙuri yake.
عن وهب بن منبه.
An amso ga Wahab dan Munabbahi, Allah yarda da shi, shi ya ce, Annabi Musa ya faɗi, Allah yarda da shi, Ranar ta dutse, Ubangiji na,
رضي الله تعالى قال موسى عليه السلام. يوم الطور. يا ربي. أي منزل من منازل الجنة أحب إليك؟
Ya ce wani masauki ne daga masaukan aljanna ka hiso?
قال الله تعالى: يا موسى.
Allah Maɗaukaki ya ce Musa, Ya ce Haziratul Qudus na hiso.
حظيرة القدس. قال: يا ربي.
Garkar tsarki. Ya ce Ubangiji na, Wa zai zauna ga Haziratul Qudusi?
من يسكنها؟ قال: أصحاب المصائب.
Ya ce wanda masiba ta same su.
قال: يا ربي.
Ya ce Ubangiji na, Ya ce wasafa min masu masiba wanda za su zauna ga Haziratul Qudus.
صفهم لي. قال الله تعالى: يا موسى.
Allah Maɗaukaki ya ce, Kai Musa, Su mutane ne,
هم قوم. إذا أصابتهم البلية صبروا.
in masiba ta same su, su ɗau haƙuri.
وإذا أنعمت عليهم
In na musu kyauta, sai su gode mu.
وإذا أصابتهم المصيبة قالوا إنا لله.
In masiba ta same su, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
هؤلاء سكان حظيرة القدس.
Ya ce wannan su suke zamana cikin Haziratul Qudus.
روى الطبراني.
Ya wadatas a karamakallah. Awa annabi me kace? Allah yarda da su.
أنه قال: فبينما النبي صلى الله عليه وسلم في الطواف
Ya ce, Annabi yana kewaye ɗakin Allah,
إذ سمع أعرابيا يقول:
sai ya ji wani balaraban ƙauye yana cewa, Ya mai kyauta.
يا كريم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, Ya Karimu.
يا كريم. فمضى الأعرابي إلى جهة اليماني.
Balaraban sai ya wuce wajen Jihatul Yamani.
نعم، فقال: يا كريم.
Ya ce ya Karimu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم خلفه: يا كريم.
Shi ma annabi a bayan shi sai ya ce ya Karimu.
فمضى الأعرابي إلى جهة الميزاب.
Ya ce balaraban sai ya wuce inda indararren ɗakin Allah.
فقال: يا كريم.
Ya ce ya Karimu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم خلفه: يا كريم.
Shi ma annabi a bayan shi sai ya ce ya Karimu.
فالتفت الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه
Balaraban na kawai sai ya waiwayo ya kalli annabi.
وقال: يا صبيح الوجه.
Ya ce kai mai kyan huska.
يا رشيق القد.
Ya ce kai mai kyan kundukuki.
نعم، تهزأ بي لكوني أعرابيا؟
Ya ce kana izgili da ni don ka ganni ba ƙauye?
والله لولا صباحة وجهك
Ya ce na rantse da Allah ba dan kyan huskar ka ba da na gani,
ورشاقة قدك
ba dan kyan kundukukin ka ba.
لشكوتك إلى حبيبي محمد.
Ya ce da na kai ka ƙara gurin masoyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
قال: فتبسم النبي صلى
A lokacin nan annabi sai ya yi mulmushi.
وقال: أما تعرف نبيك؟
Sai ya ce, Halan baka san ba annabin naka?
فقال الأعرابي:
Sai balaraban na ƙauye ya ce, A'a, ban san shi ba ma.
لا. فقال النبي صلى الله عليه
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, Menene baka ba da gaskiyarka da annabin?
فما إيمانك به؟ فقال: آمنت بنبوته.
Ya ce na ba da gaskiya da annabcin shi, amma ban gan shi ba.
ولم أره. نعم، ولم أره.
Wala yawwa a karmakalla.
وصدقت برسالته.
Ya ce na gaskata da manzancin shi, ban haɗu da shi ba.
ولم ألقه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
A lokacin nan annabi mai tsira da amincin Allah sai ya ce masa, Kai balaraban ƙauye.
يا أعرابي. إني نبيك في الدنيا.
Ya ce ni ne annabin naka a duniya.
وشفيعك في الآخرة.
Ya ce ni ne mai cetonka in kiyama ta tashi.
قال: فأقبل الأعرابي.
A lokacin nan balaraban sai ya gabato.
يقبل قدمي النبي.
Yana sumbantar ƙafar ma'aikin Allah sallallahu alaihi
فقال صلى الله عليه
Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce masa, Bari.
مه. لا تفعل بي كما تفعل الأعاجم بملوكها.
Ya ce kalkamin yadda gwarawa suke wa sarakuna.
فإن الله سبحانه
Allah mai tsarkin zati maɗaukaki
بعثني لا متكبرا ولا متجبرا.
Ya ce Allah ya aiko ni ban ni girman kai ban ni tsaurin kai.
بل بعثني بالحق بشيرا
Ya ce a'a, Allah ya aiko ni da gaskiya mai ban albishir mai gargaɗi.
قال فهبط جبريل على النبي صلى الله
Ya ce ana cikin haka sai Jibril ya sauko gurin annabi.
وقال له يا محمد.
Ya ce ya Muhammadu.
السلام يقرئك السلام.
Ya ce mai girma mai kyauta ya ce a gaishe ka.
ويخصك بالتحية والإكرام.
Allah ya cika ka ya kewaye ka da tahiya, gaisuwa da girmamawa.
ويقول لك.
Allah ya ce a gaya ma.
قل للأعرابي.
Cewa wannan balaraban na ƙauye.
لا يغرنه كرمنا ولا حلمنا.
Ya ce kal karamcinmu ko haƙurinmu ya ruɗas.
فغدا نحاسبه على القليل والكثير.
In kiyama ta tashi za mu mishi hisabi ga kaɗan da yawa.
والفتيل والقطمير.
Ya ce za mu mishi hisabi ga birintin zare wani ƙiɗimiri ko?
نعم.
Yau da bayan ɗan dabino na ciki.
فقال الأعرابي.
Sai balaraban na ƙauye ya ce,
أيحاسبنا ربي يا رسول الله؟
Ya ce yau Ubangijinmu hisabi zai mana, ma'aikin Allah?
قال نعم يحاسبك الله.
Ya ce ƙwarai ku Allah hisabi zai maka.
فقال الأعرابي.
Sai balaraban ya ce,
وعزته وجلاله.
Na rantse da girman shi da jalalash.
إن حاسبني لا أحاسبنه.
Ya ce in ya min hisabi ni kuma zan ba da amin lissahin.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsira da amincin Allah sai ya ce,
وعلى ماذا تحاسب ربك؟
Ya ce to wani hisabi za ka wa Allah in ya maka hisabi kai ku?
فقال الأعرابي.
Sai balaraban ya ce,
إن حاسبني ربي على ذنبي.
In Allah ya min hisabi ga zunihin da na yi,
حاسبته نعم على مغفرته.
Ya ce ni ko zan yi hisabi da gafarar shi da ya yi alkawali ina take.
وإن حاسبني على معصيتي.
In ya min hisabi na yi saɓo,
حاسبته على عفوه.
Yi ni ko na masa hisabi da afuwa, ai ca yana rangwame, ina rangwamen?
وإن حاسبني على بخلي.
In ya min hisabi ya ce min marowaci,
حاسبته على كرمه.
Ni ko na mishi hisabi in ce yau kai ko ina kyautar taka da kace?
قال فبكى النبي.
Annabi sai ya hushe, balaraban kawai kenan fasaha. Eh, annabi sai ya yi kuka.
حتى ابتلت لحيته.
Har da gemun annabi sai da ta jika.
فهبط جبريل عليه السلام.
A lokacin nan Jibril sai ya sauko.
وقال يا محمد.
Ya ce ya Muhammadu.
السلام يقرئك.
Ya ce assalamu ya ce a gaya maka gaisuwa, shine Allah.
ويقول لك.
Yana ce maka, Ya kai Muhammadu.
يا محمد. أقلل من بكائك.
Karamta kukanka.
فقد ألهبت حملة العرش عن تسبيحهم.
Ya ce ka naunaya hamalatar arshi daga tasabihinsu.
قل لأخيك الأعرابي.
Cewa ɗan uwanka balaraban nan na ƙauye.
لا يحاسبنا ولا نحاسبه.
Ban ma mashi hisabi shi ma kalya mana. Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, kalya mana kalmu mushi. Eh.
فإنه رفيقك في الجنة.
Ya ce ga ya masa abokinka ne a aljanna. Allahu akbar, almaliku alqudus. Allah sarkin rahama. To awa annabi salati dare yayi. Ta tana barar addu'a ga iyarta da kanta bata lahiya, Allah biya bukatunsu. Ga masu barar addu'a maza da mata da 'yan mata da samari, Allah biya bukatunmu baki ɗaya. Masu neman arme Allah ba su, wanda suke neman aiki ko jari Allah ya ba su, wanda ake bin mu bashi Allah ba mu abin da za mu biya, wanda ba mu yi ba awo Allah ba mu abin da za mu yi awo. A yi ayatul kursiyu ga wanda suka taimaka mana da sadakar abinci da sukari. A yi ayatul kursiyu, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah hudda su kumiyar rayuwa. A yi kursiyu guda guda, kursiyu da laƙar ja'akum da li'ila fa ɗaiɗai. Radiyo a musu addu'a kullum su yi ta sa karatu sadaka, a musu ayatul kursiyu guda guda. Eh? Ta yi? To a yi kursiyu guda guda. Allah ya ba su iko su riƙa taimakawa kuma a riƙa taimaka musu. Allah ya sa a zauna lahiya. Allah ya ɗaukaka sunna sama da bid'a. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ya nuna mana gaskiya mu bi. Allah ya kashe wutar fitina. A yi kursiyi guda guda. Wata tsohuwa tana bar addu'a, wata mai kosai a mata addu'a Allah ya taimake ta. Wasu marasa lahiya suna bar addu'a, Allah ba mu lahiya. Wala haula da bismillah kafa uku uku ga wata fitina, Allah ya kwabe mana ita. Kafa uku uku, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya sa mu zamna lahiya. Sai guda guda, Allah kwabe mana sharri na kanmu da sharrin makiya da sharrin mutum da sharrin aljani. Uku ga malamanmu da uwayenmu da surukanmu, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Faral qul huwallahu uku. Allah ya sa faralar da take watan nan mu dace da ita. Allah ya sa addu'ar da Allah yake karɓa a cikin wannan watan, Allah ya karɓi tamu. Allah ya sa gafarar da Allah yake rabawa a cikin watan nan, Allah ya sa da rabanmu. Allah ya sa mustajabar da ake samu a cikin watan nan a karɓi addu'ar mu.
Allah ya yalwata ƙasar mu, Allah ka arzuta mu, Allah ka kare mana sharrin Yahudu, ka kare mana sharrin Nasaru. Allah ka ɗaukaka malamanmu, ka ɗaukaka 'yan kasuwarmu, Allah ka ɗaukaka ma'aikatanmu, Allah ka daidaita mu mu bi ka, kuma ka mana yalwar arziki. Wanda ba su jari a cikin mu Allah ka ba mu, wanda ba su da aiki Allah ka ba su, masu neman ilimi da masu neman ilimin aiki da masu neman ilimin addini Allah ka bai kowa biyan bukatar shi. Allah ka ba mu madawwamin imani. Mu haɗa Fatiha. Bismillah.
Malam Bukar ya ce yana
Alhamdulillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa ma'aiki la tajidanna ashaddan nasi, lalle ma'aiki zaka samu mafi yawan mutane adawatan gaba. Allah ya ce lillazina amanu, ga wanda suka ba da gaskiya, masu tsananin gaba da musulmi al-yahuda. Allah ya ce Yahudawa. Wallazina asharaku, da wanda suke tsahi daga cikin mutanen Makka, litara'ifu kufrihim, dan kafircin sulki ne, wa jahalihim, ga jahilci, wa inhimakihim fi ittiba'il hawa, da kutsawa su cikin bin san zuciya. Allah ya ce wala tajidanna, zaka samu aqrabahum mawaddata, mafiya kusatin musulmi ga soyayya, lillazina amanu, ga wanda suka ba da gaskiya, allazina qalu inna nasara, wanda suka ce su ne nasaru, sun yi soyayyar musulmi da yadda Yahudawa suke son musulmi ko kuma mushrikai. Allah ya ce zalika, abin da yasa nasaru suke son musulmi, Allah ya ce bi anna minhum qissisina, dan su nasarawa cikin su akwai malamai wa ruhbanan da masu ibada, wa annahum su la yastakbiruna, bas sa girman kai su karɓi gaskiya kamar yadda mushrikai da Yahudawa suke girman kai su karɓi gaskiya bayan sun santa.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الله يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ya ce wa iza sami'u, in sun ji ma anzala ila rasuli, abin da aka sauko wa manzon Allah Qur'ani. Allah ya ce tara a ayyunahum, kana ganin idanuwan nasaru, tafiru tana kwarara mina dam'i, daga hawaye, mimma arafu, daga abin da suka sani, mina da haƙƙi na gaskiyar Qur'ani wadda take cikin Injila. Ya da suna ce rabbana, Ubangijin mu, amanna, mun ba da gaskiya da annabinka da littafin da ka sauko Qur'ani. Suna cewa faka tumna, ka rubuta mu a shahidina, tare masu shaidawa, almuqirrina, masu yin furici, bi tasdiqi hima, da gaskata annabi tare da alqur'ani.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الله ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
A lokacin da Yahudawa suke cewa Nasaru, me yasa kuke girmama annabi da alqur'ani? Sai suka ce wa malana, me ya same mu, Allah numina billahi, ban mu ba da gaskiya da Allah, wa ma ja'ana min alhaqi, da abin da ya zo mana na gaskiya Qur'ani. Suka ce ai la mani alana min zalika ma zalika ma al wujud muqtarihi, ba abin da zai hana mu yi haka tun daga abin da ya hukunta ai haka. Wani da suka ce kwaɗai muke an yi rikila na rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu ma alƙawmus salihin, tare da mutane managarta mu'mine cikin aljanna.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ce fa asabahumullahu, Allah ya sakauta musu, bima qalu, da abin da suka faɗi na gaskiya, jannatin, aljanna, tajari tana gudana, min ta kalkashin ta al'anharu, koramai, khalidina, suna ababan kaddarawa da wama fiha cikin aljanna. Allah ya ce wa zalika, shiga aljanna, jaza'ul muhsinin, shine sakamakon masu kyauta, bil imani, da baikon gaskiya.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina kafaru, wanda sun kafurta, wa kazzabu bi ayatina, sun karyata da alqur'anin mu. Allah ya ce ula'ika, wannan, ashabul jahim, su ne yan wuta.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa nazala, aya ta sabka, lamma hamma qaumun, lokacin da wasu mutane suka yi niyya, minas sahabati, daga sahabbai, an yulazimul masajida, Suka ce su ba su ƙara mahuta daga masallaci, wal qiyama kwana za su yi sallah, wala ya karbin da sa'a suka ce ba su ƙara kwana da mata, wa iba ba su shahu turare, wala ya kulil lahma ba sa cin nama, wala ya namu alal farashi ba su barci ba su shinhuda. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, la tuharrimu dayyibatu ma ahalla lakum, kalku haramta daɗaɗan abin da Allah ya halitta. Allah ya ce wala ta'tadu, kalku ƙetare iyaka cikin al'amarin Allah. Inna Allah, ku tabbata Allah, la yuhibbul mu'tadin, bai jin kan masu ƙetare iyaka.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ya ce wa kulu, ku ci, min ma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya arzuta ku, halalan ɗayyiban, halan mai tsarki. Allah ya ce duk abin da Allah ya halitta musulmi ya ci, ya ci halal ne. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, Allah zai antum bihi mu'minuna, wanda ku da shi ne kuke ba da gaskiya.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ya ce la yuwakizukumullahu, Allah bai ya kama ku bil lagawi da yasassal magana kasantatta fi aimanikum cikin rantsuwarku. Ya ce huwa ma yasbiqu ilaihi lisanu, abin da harshe yake rigage ya faɗi, min gairi ƙasa da lahalbi, ba tare da rashin rantsuwa ba, ka qaulil insani la wallahi wa bale wallahi, kamar faɗar mutum ya ce a ana rantse kuma ya ce i wallahi, kan ya kore kuma ya tabbatar tare da rantsuwa a bisa kuskure. Allah ya ce wannan ba komai ba ne. Walakin amma yuwakizukum, Allah na kama ku bima aqadtumul aymana, da abin da kuka kalla rantsuwa da gangan kuka rantse kun sani. Allah ya ce fa kafaratuhu, kafarar rantsuwa in mai rantsuwa za ya warware ta, id'amu asharata masakina, ciyar da miskinai guda 10, li kulli miskinin muddun, kowane miskini mudannabi ɗaya. Allah ya ce min awsadi ma tud'imuna, daga matsakaicin abin da kuke ciyatarwa ahlikumu, iyalinku. Allah ya ce au kiswatuhumu, an ba haka ba ka awa mutum 10 tuhahi wanda za su isa sallah. Allah ya ce au tahriru raqaba, ko kuma a iyautar da bawa wanda yake musulmi. Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai samu ba ɗaya daga cikin wannan, Allah ya ce fa siyamu salasati ayyam. Zalika, wannan kafaratu aymanikum, kafarar rantsuwar ku ne, idza halaftum, in kun rantse, wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwar ku, kal ku warware ta, ma lam takun ala fi'il birrin, mutakal ba ta zamanto bisa aiki na alheri, au islahin, ko gyara bainan nasi, kaman tsakanin mutane, kamar yadda ya zo cikin suratul Baqara. Allah ya ce kazalika, haka nan, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ke bayyana muku ayoyin Alqur'ani, la'allakum haqiqa tashkurun, za ku gode mishi.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, innamal kamru, ita giya, wal maisuru da caca, Allah ya ce wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibban duba, Allah ya ce rijisun, dauɗa ne kuma ƙazarun haram ne, min amalin shaiɗan, yana daga cikin aiki na shaiɗan, fajtanibuhu, ku nisaci wannan dauɗa, la'allakum haqiqa ko Allah ya ce tuflihuna, kwa rabauta.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu, abin da Iblis yake nihi, an yuqi'a bainakum al'adawata, ya afkas gaba tsakanin ku, wal bagara da hushi, fil kamr wal maisir, cikin giya da caca. Allah ya ce idza ataytumuhuma, an kun zo su, lima ya hasulu fihi ma min ash-sharr wal fitan, dan abin da ke saduwa a cikin su na sharri da fitina. Wa yasuddakum, yana so ya hana ku, bil ishtigali bihima, da kula da giya da caca, an zikirillahi, ku bar zikiri, wa an sallati, kuma ku bar sallah. Allah ya ce fa hal antum, shin ko ku muntahuna, za ku hannu ku bar caca ku bar giya? Me kace?
اعلم أن الله تعالى قرن الخمر والميسر بالأصنام.
Allah ya gama giya da caca tare da gunki.
ففيه تحريم بليغ لهما.
Wannan ya kai mutukal a gane giya haram ce kuma caca haram ce, tunda an gama ta da gunki, shi ko shirka ne.
نعم. ولعل قوله عليه السلام شارب الخمر كعابد الوثن.
Yana yiwuwa kaga annabi ya ce dama mai shan giya kamar mai bautar gunki.
مستفاد من هذه الآية.
Ya ce kaga wannan aya ce annabi ya hanga.
وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
من شرب الخمر في الدنيا.
Wanda ya sha giya a duniya.
سقاه الله من سم الأساود.
Allah zai shayar da shi daga gubar baƙaƙen macizai.
وسم العقارب.
Da gubar kunamu.
إذا شربه تساقط لحم وجهه في الإناء قبل أن يشربها.
Ya ce in ya zo zai sha, naman huskar shi ya faɗo cikin ƙwarya tun kan ya haɗiya.
فإذا شربها.
Ya ce in ya sha wannan gubar a cikin wuta.
تفسخ لحمه كالجيفة.
Ya ce naman shi za ya riɓe kamar bunga riɓaɓɓa.
يتأذى به أهل الموقف.
Mutanen taron alkiyama za su riƙa cutuwa da warin shi.
ومن مات قبل أن يتوب من شرب الخمر.
Wanda ya mutu bai tuba ba iya shan giya.
كان حقا على الله أن يسقيه بكل جرعة شربها في الدنيا شربة من صديد جهنم.
Ya ce haƙƙi ne ga Allah ya shayar da shi daga dukkan kwankwaɗar da ya sha, ya shayar da shi mugunya ta jikin wuta.
وفي الحديث.
Yana cewa cikin hadisi ya zo.
لعن الله الخمر.
Allah ya la'anci giya.
وشاربها.
Ya la'anci mai shan.
وساقيها.
Da mai saya a sha.
وبائعها.
Da mai saida ta.
ومبتائها.
Da mai saye.
وعاصرها.
Da mai tace ta.
ومعتصرها.
Da wanda ya sa a tace.
وحاملها.
Da mai dakonta.
والمحمولة إليه.
Da wanda aka ɗauka a kai mishi.
وآكل ثمنها.
Da mai cin kuɗin.
وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
من شرب الخمر بعد أن حرمها الله على لسانه.
Ya ce wanda ya sha giya bayan Allah ya haramta ta a bisa harshen ma'aikin Allah.
فليس له أن يزوج إذا خطب.
In ya nemi arme kar ku arma masa diyarku.
نعم. ولا يصدق إذا حدث.
In ya yi zance kar ku gaskata shi, ɗan giya ne.
ولا يشفع إذا تشفع.
In ya nemi ceto kar ku cece, ku bar shi a kama shi.
ولا يؤمن على أمانته.
Kar ku ba shi amana ta ajiya.
فمن ائتمنه على أمانته.
Wanda ya bai ɗan giya amana.
فاستهلكها.
In ya hallaka ta.
نعم، فحق على الله ألا يخلف عليه.
Wannan haƙƙi ne na Allah bai ya maida maka asarar da kai dan kai ka ɗora ta da gangan agun asara. Me ka ce?
نعم، قيل الكبائر.
An ce su manyan zunubai.
الإشراك بالله.
Na farko tsahi.
وقتل النفس.
Da kashe rai.
بغير الحق.
Ba tare da ta kashe kowa ba.
وشرب الخمر.
Shan giya shine na uku.
والزنا.
Zina ta huɗu.
واللواطة.
Luɗi shine na biyar.
وقذف المحصنين والمحصنات.
Ya ce da yin ƙazafi ga masu arme maza ko mata, ka ce sun yi zina kai ko baka gani ba.
وعقوق الوالدين.
Ko saɓan uwaye musulmi shi ma yana daga cikin manyan zunubai.
بقول أو بفعل.
Da faɗa ko aiki.
وفرار من، نعم، وفرار من الزحف.
Da gudu a gurin taron yaƙi.
من رجل واحد أو رجلين.
Daga namiji ɗaya ko biyu.
وأكل مال اليتيم ظلما.
Cin dukiyar marayu da zalunci yana daga cikin manyan zunubai.
وشهادة الزور.
Da shaidar ƙarya ita ma manyan zunubai ce.
وأكل الربا.
Da cin riba ita ma manyan zunubi ce.
وأكل في نهار رمضان.
Ya ce da karya azumi cikin watan azumi.
بغير عذر.
Ba tare da wani hamzari ba da gangam shi ma babban zunubi ne.
ومقاطعة الرحم.
Yanke zumunci, ka ƙi kula da dangi, shi ma babban zunubi ne.
واليمين الفاجرة.
Da rantsuwar ƙarya ita ma tana cikin manyan zunubai.
وأكل أموال الناس ظلما.
Ya ce da cin dukiyar mutane da zalunci kamar ƙwace ko sata ko rashawa.
ونقص في الكيل والميزان.
Ya ce da ragewar zakka a gurin sikeli ko awo.
وتقديم الصلاة على وقتها.
Ya ce yin sallah lokacin ta bai ba yana daga cikin manyan zunubai.
وضرب المسلم بغير حق.
Ya ce da zarguwan musulmi ba tare da haƙƙi ba.
وشتم النبي عليه السلام.
Wal iyazu billahi, da zagin annabi.
والكذب على النبي متعمدا.
Da wa annabi ƙarya da gangan.
وكتمان الشهادة بلا عذر.
Da rihe shaida ba tare da wani hamzari ba ka ƙi haɗi kuma ka sani.
وأكل الرشوة.
Da cin rashawa.
وقتل نفسه.
Da kashe rai.
أو قطع عضو.
An gane, wanda ya kashe ran shi ya aikata babban zunubi, ko wanda ya yanke wata gaba daga gaɓaɓuwan jikin shi ya yi laihi babba.
والدياثة.
Ya ce da diyasa, rashin kishi.
والسعاية بين الرجل والمرأة.
Ya ce da suka tsakanin matar arme da mijinta don ka raba su.
والسياحة عند الظالم.
Ya ce da tafiya gurin azzalumi ka yi saran talakawa.
والسحر.
Da yin sihiri.
ومنع الزكاة.
Da hana zakka.
وأمر بالمنكر.
Da horo da mugun aiki.
ونهي عن المعروف.
Da hana aiki mai kyau.
في أهل العلم.
Ya ce da sukar malamai.
وإحراق الحيوانات بالنار.
Ya ce da ƙonawar masu rai da wuta.
وامتناع المرأة على من زوجها.
Da mace ta ƙi kwanan arme.
بلا سبب.
Ba wani sababi, wannan yana cikin manyan zunubai. Wal iyazu billah. Yawa.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa adi'ullaha, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzon Allah, wa hazaru, ku kiyaye alma'asi, sabo, fa in tawallaitum, in kun juya ana da'a ba ku yi ba bi. Allah ya ce fa alamu, ku sani, annama ala rasulina, abin da ke bisa manzanmu, albalagu, isar da aikin Allah, almuminu, mabayani, kuma annabi ya faɗi.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah ya ce laisa alal lazina amanu, babu kan wanda suka ba da gaskiya, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka managarta, junahun, Allah ya ce ba su da laihi, fi ma ɗa'imu, cikin abin da suka ci na kuɗin giya ko caca, qabla tahrim, kan a ce haram ne, in ka ci ba komi. Allah ya ce idza ma taqaw, in sun ji tsoron haram, wa amanu, sun ba da gaskiya, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta bayan sun ji. Allah ya ce sun mattaqaw, kuma suka ƙara jin tsoron Allah, wa amanu, suka ba da gaskiya, suka ƙara tabbata bisa imani. Allah ya ce su mattaqaw wa ahsanu, kuma suka ji tsoron Allah suka kyautata aiki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata da wannan siffa, yana yusibuhum, yana ba su lada. Me kace?
وورد في فضائل عشر ذي الحجة.
Yace ya zo cikin faralar goman watan Zulhajji.
أن من تصدق في هذه الأيام.
Yace wanda ya yi sadaka a kwanan nan 10 na watan Zulhajji na farko.
نعم، فكأنما تصدق على رسول الله وأنبيائه.
Yace kamar ya bai annabi sadaka da annabawa.
ومن عاد فيه مريضا.
Yace wanda ya tahi ya je gaida marar lahiya.
فكأنما عاد أولياء الله.
Kamar ya je ya ga waliyan Allah.
وبدلاءه.
Da budala manyan waliyai.
نعم. ومن شيع جنازة.
Wanda ya raka gawa.
فكأنما شيع جنائز شهداء.
Yace kamar ya raka gawar shahidu.
نعم. ومن كسى مؤمنا.
Wanda yawa mumini riga.
كساه الله تعالى من حلل الجنة.
Allah zai mishi riga daga cikin rigunan aljanna.
ومن ألطف يتيما.
Wanda ya tafsasa wa maraya ya shahi kanshi.
أظله الله في القيامة تحت عرشه.
Allah zai mishi inuwa a alkiyama ƙarƙashin al'arshi.
ومن حضر مجلسا من مجالس العلم.
Wanda ya je mazamna daga cikin mazamna ta ilimi nan.
فكأنما حضر مجالس أنبياء الله ورسوله.
Yace kamar ya halarci mazaunan annabawan Allah.
نعم، ورسوله.
Da ma'aikan shi.
نعم. حكي.
An yi hikaya.
أنه وقع القحط في بني إسرائيل.
Yace wani hori ya afku cikin Banu Isra'ila.
فدخل فقير سكة من السكك.
Yace sai wani talaka ya shiga wani ƙaramin lungu daga cikin ƙananan tituna.
وكان فيها بيت غني.
A cikin titin akwai gidan wani mai arziki.
فقال: تصدقوا علي لأجل الله.
Sai ya ce ku ban sadaka saboda Allah.
فأخرجت إليه بنت الغني خبزا حارا.
Sai diyar mai arzikin ta hudo mishi wata gurasa da gumi.
فاستقبله الغني.
Yannan sai mai arzikin ya gabato shi.
وقال: من دفع إليك هذا الخبز؟
Ya ce wa ya baka wannan gurasar mai gumi?
فقال: ابنة من هذا البيت.
Ya ce wata yarinya ce daga wannan gidan.
فدخل.
Sai ya shiga.
وقطع يد ابنته اليمنى.
Wani sarmayi kyaukyawa sai ya ga diyar tana da kyau, wani yaro mai arziki.
نعم. فتزوجها.
Sai ya arme ta, bai san ba an yanke hannun.
وأدخلها داره.
Ya kai ta gidan shi.
فلما جن الليل.
Lokacin da dare yayi.
نعم، أحضرت مائدة.
Ta kawo abinci.
فمدت اليد اليسرى.
Sai ta miƙo hannun hagu.
فقال الفتى: سمعت أن الفقراء يكونون قليل الأدب.
Sai sarmayin ya ce, Ya ce bike me yasa na ji faɗa man ɗiyan talakawa ba su da ladabi.
فقال نعم.
Ɗiyan mutsiyata.
فقال: مدي يدك اليمنى.
Ya ce baki miƙa hannunki na dama.
فمدت، نعم، فمدت اليسرى ثانيا.
Sai miƙo hannun hagu yau ba wancan ɗin.
نعم. فعادت كذلك.
Ta koma haka nan.
نعم. فهتف بالبيت هاتف.
A cikin gidan sai wani mai murya ya yi magana.
أخرجي يدك اليمنى.
Aka ce ke huddo hannun naki da dama.
فالرب الذي أعطيت الخبز لأجله رد عليك يدك اليمنى.
Allahn da kika ba da gurasa dan shi ya maida miki hannun naki.
وأخرجت يدها اليمنى بأمر الله.
A lokacin nan sai ta huddo hannunta na dama lahiya lau da al'amarin Allah.
وأكلت معه.
A lokacin nan suka ci abinci da mijinta. Allah mai sakayya. Duk wanda ya ba Allah, Allah zai saka mishi. Me kace?
يا أيها الذين آمنوا لا يبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, Allah ya ce la yabluwannakum, za ya jarrabe ku Allahu Allah bi shay'in da wani abu yarsuluhu lakum da zai aiko mina saidi daga farauta, tanaluhu aidikum, hannuwanku za su samu, wa rimahukum da masun kumanya. Ya zamanto a shekara ta Hudabiya musulmi suna da harami, sai ya zamanto namun dawar tsuntsaye suna zo musu a gurin siradansu. Allah ya ce na yi wannan liya alama Allahu, dan Allah ya sani na zuhuri man ya kafa bil gaibi, wanda yake tsoron Allah a fake alhali bai gaba Allah. Allah ya ce fa mani ita da ba da zalika, wanda ya shishigi bayan haka an hana farauta tare da harami, Allah ya ce falahu azabu nalim, iya da azaba ma abuciyar radadi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف. ومن عاد فينتقم الله منه. والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la taqtulus saida, kal ku kashe farauta, wa antum hurumun, kuna da harami da aikin haji ko umra. Allah ya ce wa man qatalahu, wanda ya kashe naman dawa alhali ya ɗau harami, minkum daga cikin ku, muta'ammidan da gangan, Allah ya ce fa jaza'uhu, sakamakon shi, misala ma qatala minan na'am, kamar abin da ya kashe cikin dabobin cikin halitta ko hali. Ya kuma bihi na hukunci da wannan zawa adalin minkum, ma'abuta adalci daga cikin ku musulmi. Allah ya ce hadayan, wannan hadaya ce baligal ka'aba, abin kaiwa ka'aba, au kafaratun ko kafara ta da'amu masakin, abincin muskine, adalu zalika daidai da wannan, ko kuma siyaman azumi, li yazuqa ba da amri, dan mai farauta ya dandana uqubal al'amarin shi. Allah ya ce afallahu amma salafa, amma ya Allah ya yi rangwame ga abin da ya wuce na kashe farauta kan ya hana. Wa man ada, wanda ya koma yana kashewa, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai masa uquba. Wallahu azizun, Allah ma abocin rinjaye ga al'amari, zun tiqa ma abocin uquba mai man asahu daga wanda ya sabe shi. Akwai kisa a nan.
وطعام متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah yana cewa uhilla lakum, an halitta muku saidul bahari, farautan naman ruwa, wada amuhu da abincin ruwa, ma ya kazufu mayitan, koda ya je hoshi a mace. Allah ya ce mata allakum, amfani ne gare ku, wal sayara da masu bulaguro su ci naman ruwa ko da harami ko ba harami. Allah ya ce wa hurrima alaikum saidul barri, amma an haramta muku farautan naman dawa ma dumtum hurma, mutukar kuna da harami na aikin haji ko umra ba a farauta. Wata qullaha allazi, ku ji tsoron Allah wanda ilahi tusharu, na gare shi ake tara ku in kiyama ta tashi.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلم أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'abata al-baital harama, Allah ya sa Ka'aba ɗaki ne gida ma'abucin alhurma kiyaman linnasi, gurin tsayuwar mutane da aikin haji ko umra. Allah ya ce wa shaharar harama, Allah ya sanya watannin alhurma su ne watannin da ake aikin haji, al-muharram da zulqa'da da zulhajji. Allah yana cewa wal hadaya wal qala'ida, da hadaya da abin da ake rataya hadaya. Allah ya ce zalika, girmama wannan abin, li ta'lamu, dan ku sani, anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah yana sanin abin da ke sama da ƙasa, wa anna Allah bi kulli shay'in, Allah ga kowane abu alimun masani ne.
اعلم أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ilamu, ku sani, annallaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin ukuba ne li a'da'ihi ga makiyan sa, wa annallaha gafurun, Allah mai gafara ga masoya, rahimu mai jin kai ne kace.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ka riƙa kula mana. Me kace?
قيل.
An ce.
كانت سنة من السنين.
Wata shekara ta kasance daga shekaru.
فقحط الناس بمكة.
Sai mutane suka yi fari a Makka.
فخرج الناس يستسقون 3 أيام.
Mutane suka fito suna roƙon Allah a yi ruwa kwana 3.
فلم يمطروا.
Ba a musu ba ruwa.
قال عبد الله بن مبارك.
Abdullahi ɗan Mubarak sai ya ce, A raina sai na ce,
فقلت لنفسي. أخرج من بين هؤلاء القوم.
Ya ce bari in huta daga cikin wannan mutanen.
وأدعو الله تعالى.
In roƙi Allah Maɗaukaki.
فعسى أن يرحمني.
Yana yi wa Allah ya mini jin kai.
ويستجيب دعائي.
Ya amshi addu'ata.
فاعتزلت عنهم.
Ya ce sai ni nisasa daga su.
ودخلت بعض الكهوف.
Ya yi na shiga shashen wasu koguna.
فلم ألبث حتى دخل غلام أسود.
Ya ce ina nan zamna cikin kogo zan roƙi Allah sai wani yaro baƙi ya shigo.
وصلى ركعتين.
Ya ce sai na ga ya yi sallah raka'a biyu.
ووضع رأسه على الأرض.
Ya ce sai ya ajiye kanshi a ƙasa ya yi sujada.
ودعا الله.
Ya roƙi Allah.
وكنت أسمعه.
Ya ce ni ina ji yana addu'a.
يقول.
Yana cewa, Ubangiji na,
إلهي. إن هؤلاء عبادك.
Wannan masu roƙon Allah a yi ruwa bayinka ne.
قد استسقوك ثلاثة.
Sun nemi ruwa ka musu kwana 3.
فلم تسقهم.
Har yanzu baka musu ba ruwa.
فبعزتك.
Ya ce na ma magiya da girmanka Allah.
لا أرفع رأسي حتى تسقي.
Ya ce ni yau ban na ɗaga kai da na yi sujada sai ka yi ruwa.
قال.
Ya ce, Ya ce ina nan ina kallon shi bai sani ba.
فلم يرفع رأسه. حتى أمطرت
Ya ce sai na ji sama ta fara ruwa.
وقام.
Sai ya tashi.
ومضى.
Ya tahi.
فاتبعته.
Ya ce sai na biyo shi baya.
حتى دخل في البلد.
Ya ce sai ya shigo cikin gari.
فدخل دارا.
Sai ya shiga wani gida.
فوقفت على الباب.
Sai na yi a tsaye a ƙofar gidan.
فقعدت هناك.
Ya ce sai na zamna a nan.
حتى خرج واحد.
Sai da wani ɗaya ya fito.
فقلت.
Sai na ce, Wannan gidan wane ne?
لمن هذه الدار؟ فقال.
Sai ya ce, Gidan wane ne.
لفلان. فدخلت.
Ya ce sai na shiga.
فقلت.
Sai na ce,
أريد أن اشترى مملوكا.
Ya ce ina so in sayi wani bawa.
فأرر على المالك غلاما.
Sai aka Eh?
علي المالك غلاما. فأرر علي المالك غلاما.
Ya ce sai mai mulkin gidan ya nuna min wani bawa.
فقلت أريد غيره.
Na ce ba gairahu mafa'ulun bihi ne. Ya ce ina son wani ba wannan ba.
أهل عندك غيره؟
Ya ce kana da wani bawa banda wannan?
فقال.
Sai ya ce, Ya ce ina da wani.
إن معي غلاما. لكنه لا يصلح لك.
Ya ce amma bai inganci a saida maka shi.
فقلت لما؟
Sai na ce me yasa ba a saida min ba?
قال لأنه كسلان.
Ya ce dan shi rago ne.
فقلت.
Sai na ce, Ya ce nuna min shi haka nan.
أعرضه علي. فدعاه.
Sai ya kiran shi.
فأبصرته.
Sai na gan shi.
فقلت قد رضيته.
Na ce na yarda ina son shi haka nan.
فبكم تبيعه؟
Ya ce nawa za ka saida min shi?
قال.
Sai ya ce,
أنا اشتريته ب20 دينارا.
Ya ce dinari 20 na saye shi ne.
لكنه لا يساوي 10 دنانير.
Ya ce amma yanzu da nake zaune da shi ina ga baya yi ma dinari 10.
وقد بعته منك ب10
Ya ce amma na saida ma shi dinari 10 in kana so.
فقلت اشتريته منك ب20.
Na ce dinarin 20 da ka saya ni ma na saya haka nan.
ودفعت الثمن إليه.
Ya ce sai na ba shi kuɗin.
وتسلمت منه المملوك.
Ya ce na amshi bawan daga wurin shi.
فقال لي.
Ce mun yaron, Ya kai ɗan mai albarka, Me yasa ka sayan?
الغلام. يا ابن المبارك. لما اشتريتني؟ فإني لا أخدمك.
Ya ce ni fa ban na maka aiki.
فقلت.
Sai na ce, Me sunanka?
ما اسمك؟ قال.
Ya ce,
الأحبة تعرف الأحبة.
Ya ce ai masoya sun san masoyansu.
قال.
Sai ya ce,
فجئت به إلى بيتي.
Ya ce sai na zo da shi gidana.
فأراد التوضأ.
Ya yi niyyar alwala.
فقمت.
Sai na tashi.
فقدمت الإناء إليه.
Sai na kawo masa ƙwarya da alwala.
ووضعت النعل بين يديه.
Na ajiye masa takalmi a gaban shi.
فقام وتوضأ.
Sai ya tashi ya yi alwala.
وصلى وسجد.
Ya yi sallah ya yi sujada.
قال.
Sai ya ce,
فدنوت لأن أسمع.
Sai na guso in ji me zai faɗi cikin sujada.
فإذا سمعته يقول.
Ya ce sai na je na cewa,
يا صاحب السر إن السر قد ظهر. ولا أريد حياتي بعد ما اشتهر.
Allahu akbar.
يا صاحب السر.
Ya ce Allah ma abocin sirri.
إن السر قد
Ya ce asirin mu da ni da kai ina ibada ba a sani ba gashi sun gane.
ولا أريد حياتي.
Ya ce ban da so kuma in rayu bayan sirri na ya fito hili.
بعد ما اشتهر. ثم سكت ساعة.
Ya ce sai na ji ya yi shiru.
فحركته.
Na motsa shi.
فإذا هو ميت.
Ashe ya mutu. Ya ce kaka bai ya so ibadar da yake a gane. To sai da ya ga ana masa hidima ma sai ya gane an gano. Ya ce to Allah tunda asiri na ya toni kuma ban da so in rayu. Dama mafi yawan waliyai in an gane su mutuwa suke.
فأخذت في تجهيزه.
Ya ce na kama mishi sutura.
فدفنته.
Na binne shi.
فرأيت النبي عليه
Ya ce sai na ga annabi mai tsiran Allah da aminci.
من ليلتي في المنام.
A daren wannan cikin mafarki.
وشيخ نوراني.
Da wani tsoho mai haske.
محبوب.
Abin so.
عن يمينه.
A damarsa.
والغلام الأسود عن يساره.
Yaron wannan baki kuma na gan shi a hagun ɗin annabi.
قال لي.
Sai ya ce mun, Allah ya saka maka da alheri ga abin da ka mana.
جزاك الله عنا خيرا. لا أراك ريدا.
Ya? Wala araka rairan, kal Allah ya nuna maka cutuwa.
لما أحسنت إلى حبيبنا.
Ilayya. Yau ga abin da ka kyautata ga masoyinmu.
نعم. فقلت: هل هو حبيبك يا رسول الله؟
Na ce manzon Allah, shi masoyinka ne wannan?
قال صلى الله عليه.
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah sai ya ce, ai masoyina ne wannan bakin da ka gani.
حبيب لخليل الرحمن.
Ya ce kuma masoyin badaɗin Allah ne Annabi Ibrahim. Masoyin annabi ne, masoyin Annabi Ibrahim ne. Allah sa mu dace. Me kace? An yi hikaya.
Musa عليه السلام.
Annabi Musa Allah yarda da shi.
قال: إلهي.
Ya ce Ubangiji na.
أرني جليسي في الجنة.
Nuna min abin zama abokin zama na cikin aljanna.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukaki sai ya ce,
اذهب إلى بلد فلان.
Ya ce tahi gari kaza.
إلى سوق فلان.
Tahi kasuwa kaza.
وهنالك رجل.
A nan akwai wani mutum.
قصاب الوجه.
Me
قصاب.
Kasabul wajahi.
نعم.
Duba shi dai.
قصاب.
Mai wankin kaya.
وجهه كذا.
Ya ce huskar shi waje kaza.
وهو جليسك في الجنة.
Ya ce shine abokin zaman ka cikin aljanna.
فذهب موسى عليه السلام.
Annabi Musa sai ya tafi, Allah yarda da shi.
إلى ذلك.
Ya zuwa wannan.
فوقف هناك.
Sai ya tsaya a nan.
إلى وقف المغرب.
Ya zuwa lokacin magariba.
نعم. فأخذ القصاب.
Sai yawa.
نعم. فقطعة اللحم.
Yawa, mahauci ne. Ya ce fa a kazal kasabu qida'atan lahama, sai mahaucin ya kama yankin nama. Mahauci ne wannan wanda Musa ya tafi gurin shi.
نعم. وطرحها في زنبيل.
Sai ya jefa ta a cikin wani zakumi naman.
فلما انصرف.
Lokacin da ya dawo.
قال موسى عليه السلام.
Annabi Musa sai ya ce Allah yarda da shi.
هل لك في ضيف؟
Ya ce kana da bako?
قال: نعم.
Ya ce ina da akwai.
ومضى معه.
Ya ce ka riƙe bako na? Sai Musa ya tafi tare da Annabi Musa, ya ce a Musa ina riƙe.
نعم. فدخل داره.
Lokacin da suka shiga gidan shi.
فقام رجل.
Sai mutumin ya tashi.
وطبخ من ذلك اللحم.
Ya dafa wannan naman da ya ɗauko.
نعم. مرقة طيبة.
Ya yi wani romo ɗayyaba mai kyau.
نعم. فخرج من داره.
Sai ya fito daga gida.
زنبيلا.
Da wannan kwandon nashi zakumin.
نعم. فيه عجوز ضعيفة.
Sai da ya hudo wani zakumi sai na ga wata tsohuwa rarramna a ciki.
كأنها فرخة.
Ya ce kamar ɗan tantabara sabuwar aihuwa.
فأخرجها منه.
Sai ya huddo ta daga cikin kwandon nashi.
فأخذ ملقة.
Sai ya ɗauko tsoka.
وكان يضع الطعام في فيها.
Yana sa abinci cikin bakinta.
حتى شبعت.
Sai da ta ƙoshi.
وغسل ثوبها.
Sai ya wanke mata tuhatta.
وجففه.
Ya bari ta bushe.
وألبسها.
Ya sa mata.
ثم وضعها في زنبيل.
Sannan ya maida ta a cikin wannan kwandon da ya ɗauko ta.
فحركت العجوزة
Sai tsohuwar ta motsa bakinta.
قال موسى عليه السلام.
Annabi Musa Allah yarda da shi ya ce,
قد رأيت شفتيها.
Ya ce na ga fatar bakinta.
قالتا.
Ta ce, Ya Allah.
اللهم. أجعل ابني جليس موسى
Ya ce ka sanya ɗana abokin zaman Annabi Musa cikin aljanna.
ثم أخذها الرجل.
Sai Ya ce sai mu ɗan nata mutumin sai ya ɗauke ta.
ثم أخذها الرجل. فألقها على وتد.
Sai ya rataye ta a wata kunyar icce.
نعم. فقال موسى عليه السلام.
Annabi Musa Allah yarda da shi sai ya ce, Menene kai?
ما الذي صنعت؟ قال: إن هذه والدتي.
Ya ce wannan da kaga na ɗauko uwata ce.
قد رأفت حتى على القوة.
Ta yi ramni. Halbata iyawa ta tashi.
نعم. فقال موسى.
Sai Annabi Musa ya ce, Allah yarda da shi.
عليه السلام. لك البشارة.
Albishir ɗinka.
أنا موسى.
Ni ne Musa.
وأنت جليسي في
Kai ne abokin zamana cikin aljanna.
يسرها الله بحرمتي.
Allah ya sauƙaƙe masu wannan dan alhurma.
أسماء الطيبة.
Eh?
أسماء الطيبة.
Albarhuma sunaye masu tsarki.
وبحرمة من هو أفضل البرية.
Ya ce da alhurmar wanda yake shine mafificin talikai. To, maje. Allah ya ce wa ma'alar rasuli ba komi a bisa manzon Allah ilal balago sai isar da aiken Allah. An kula ko? Wallahu ya alamu ma tubduna, Allah ya san me kuke bayyana na aiki wa ma tukatumuna da abin da kuke rihewa. Qul la yastawi al-khabith.
لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah.
Ya ce kul ga ya musu la yastawil kabisu, haram batta zama daidai wa ɗayyibu da halali, walau a'jabaka kasaratul kabisu, ko da haram ta baka kaye dan tana da yawa. Allah ya ce fataqullaha, ku ji tsoron Allah ku bar haram, ya ulul albab, ya ku masu hankali, la'allakum haqiqa ko tuflihuna, ku rabauta.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tasalu, kal ku yi tambaya, an ashiya'a, ga wasu abubuwa, in tubda lakum, in sun bayyana gare ku hukuncin su. Allah ya ce tasu'ukum, ta duhunta muku, lima fiha minal mushaqqa, dan abin da ke cikin hukuncin na wahala. Allah ya ce wa in tasalu anha, an kun yi tambayar abin da Allah ya gani ya kale, hina yunazzilul qur'anu, lokacin da alqur'ani ke sauka, ya ce tubda lakum, hukuncin ya huto muku hili. Yana cewa afallahu anha, Allah ku rangwama ne gare ta, ba mantuwa bai, saboda haka ku bar tambayar abin da Allah ya ƙyale, rangwame ne muku. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne, rahi alimu, mai jinkirin uquba.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah ya ce qad sa'alaha qaumun, wasu mutane sun tambayi irin wannan, min qablikum, gabaninku, summa asbahu, kuma sai suka waye gari, biha, da hukuncin da aka yi ga tambayar tasu, kafirin da sun kafurta.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce ma ja'alallahu, Allah bai sa ba, min bahira, daga wata dabba wadda ake hana nonanta a ce na gumki ne, wala sa'ibatin, Allah bai sanya ba wata ribatatta wadda ba a hwanta ba a mata labtu, wala wasilatin, Allah bai sa ba wata mai aihuwa ta ƙara mazaje, wala ham, ko wani bujimin raƙumi wanda ba a cin naman shi ba a lafta shi. Allah ya ce ban yi ba. Allah ya ce walakin nan lazina kafaru, amma wanda suke sun kafurta, yaftaruna ala Allahi kaziba, ƙarya suke wa Allah, sai su haramta wani abu daga cikin kayan kiwo daga makiyaya. Wa akasaruhum, Allah ya ce mafi yawan masu wannan, la yaqiluna, ba su hankaltar, anna zalika iftira'un, wannan ƙarya ce, li annahum qalladu fihi aba'ahum, da uwayensu suka yi koyi, ba Allah ya sauko ba.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول.
Anan ma da kissa.
قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa iza qila lahum, an ce musu ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, ga abin da Allah ya sauko na alqur'ani, wa ilar rasuli, ku taho ga hadisan manzon Allah. Qalu, sai ka ji kahurai sun ce hasbuna, ya isan mana, ma wajadana alaihi aba'ana, abin da mu samu uwayenmu akan shi suna yi na addini da shari'a shi za mu yi, ban ruwanmu da wani hadisi ko qur'ani. Allah ya ce a hasbihum zalika, yanzu wannan ya isa musu, walau kana aba'uhum, ko da uwayen nasa sun zamanto, la ya'lamuna shay'an, ba su sanin komai, wala yahtaduna, ba su shiriwa, ila alhaqqi, zuwa gaskiya, ai ba za a isa ba.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
To.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
To me kace?
وفي زبور داود عليه السلام.
Yace ya zo cikin zabura ta Annabi Dauda, Allah ya yarda da shi.
من مزمور 44.
Daga zabura ta 44.
فاضت النعمة.
Yace ni'ima ta kwarara.
من شفتيك.
Daga fatar bakinka.
من أجل هذا.
Saboda wannan.
بارك الله.
Allah ya sa albarka.
إلى الأبد.
Ilal abadi.
نعم.
Hal abada.
نعم. تقلد أيها الجبار.
Yace
تقلدت.
Taqalladta.
نعم. تقلد أيها الجبار.
Yace ya ratayu ya kai mai tsaurin kai.
سيفك.
Taqallid kenan yau.
نعم.
Yace ka rataya ya kai mai tsaurin kai, rataye takobinka.
نعم. فإن الشرائك.
Yace
فإن الشرائك.
Yace maratayin takobinka.
وسنتك.
Da sunnarka, shari'ataka ko shara'aka?
شرائك.
Eh?
شرائعك.
Yo, ka ce shara'aka, shara'i'aka, ya ce shari'o'inka, wa sunnataka, da sunnarka.
نعم. مقرونة.
An riɓanya ta.
بهيبة.
Da kwarjini.
يمينك.
Na damarka.
وسهامك.
Da tako da kibbanka.
نعم. مسنونة.
Masu kaifi.
وجميع الأمم.
Yace dukan al'ummomi.
يخرون تحتك.
Yace za su haɗa ƙarƙashinka.
نعم. فهذا المزمور.
Wace wannan zabura.
نعم. ينوه بمحمد صلى الله عليه
Yace ta farkas da al'amarin manzon Allah.
Bal ni'matu allati fadat.
Ya ce ni'imar da ta kwarara.
Min shafatayka.
Daga fatar bakin manzon Allah.
Huwa alqawlu allazi yaquluhu.
Sai dai faɗar da yake faɗi.
Wa huwa alkatibu.
Shine mai rubutu.
Allazi unzila alayhi.
Wanda aka sauko mishi.
Wa sunnatu allati.
Da sunna wadda.
Sanaha.
Ya yaba ta.
Na'am. Wa fi qawlihi.
A cikin faɗarsa.
Taqallad.
Karataya.
Na'am. Ayyuhal jabbaru.
Ya kai mai ƙoƙari.
Dalalatun ala annahu.
Ya ce nuni ne a bisa cewa shi.
Nabiyul arabi.
Annabi ne balarabe.
Idza laysa yataqalladu.
Dan in bai rataye takobi.
Na'am, suyufa amma ummatun min al-umami.
Ya ce dan wata al'umma ba ta rataye takobi daga cikin al'ummomi.
Izal.
Sai larabawa.
Na'am, izal arabu.
Sai larabawa.
Wa kulluhum yataqalladunaha.
Dukkan su rataye takobi suke.
Alal awa'im, alal awaqibihim.
A bisa kafaɗinsu.
Wa fi qawlihi.
A cikin faɗarsa.
Fa inna shara'i'aka.
Ya ce shari'o'inka.
Wa sunnataka.
Da sunnarka.
Nassu.
Ya ce nassi ne.
Sarihun ala annahu sahibu shari'ati.
Mabayyani a bisa cewa shine ma'abucin shari'a.
Wa sunnati.
Da sunna.
Na'am, wa annaha taqumu bi sayfihi.
Ya ce tana tabbata da takobinsa.
Wal jabbar allazi yajbiru al khalqa.
Ya ce mai tilastawa mai tilasta halitta.
Bi sayfi ala al khalqi.
Da takobi a bisa halitta.
Wa yasrifuhum anil kufri.
Ya juyo su su bar kahurci.
Wa an Wahab ibn Munabbih.
An amsa ga Wahab dan Munabbahi.
Qala.
Ya ce.
Qara'atu fi ba'd al kutubi.
Na karanta cikin shashen littattafai sabkakku.
Qala Allah.
Allah ya ce.
Wa izzati.
Na rantse da girmana.
Wa jalali.
Da jalalata.
La unzilanna ala jibalil arabi.
Ya ce zan sabko wa dutsunan larabawa.
Nura.
Haske.
Yamla'u ma bainal mashriqi wal maghrib.
Zai cika tsakanin gabas da yamma.
Wala ukhrijanna. Min waladi Isma'ila nabiyyan.
Ya ce zan hudo daga cikin ɗiyan annabi Isma'ila wani annabi.
Arabiyyan.
Balarabe.
Ummiyan.
Banda bai san ba rubutu kuma bai san ba karatu.
Yuminu bihi adadun nujumi samai.
Ya ce za a yi ba da gaskiya da shi daidai da yawan tumrarin sama.
Wa nabatil ardi.
Da tsiron ƙasa.
Na'am. Yu'minu bi rabbihi.
Ya ce zai ba da gaskiya da ubangijin shi makaɗaici.
Na'am. Wa bi rasula. Na'am.
Wa bi
Bihi rasula.
Allah zai yarda da shi ma'aikin shi ne.
Na'am. Wa yakfuruna bi millali abaihim.
Ya ce larabawa za su kahurta da addinin shirka na uwaye.
Wa yaqra'una minha.
Za su karanta daga abin da aka sauko mata.
Qala Musa. Subhanaka.
Tsarkin zatinka, in ji Annabi Musa ya ce.
Wa taqaddasat asmuka.
Sunanka ya tsarkaka.
Laqad karramta hadha an-nabiy.
Nabiya.
Na'am.
Ya ce ka girmama wannan annabin.
Wa sharraftuhu.
Wa sharraftahu.
Na'am.
Ka ɗaukaka shi.
Qala Allahu ya Musa.
Allah ya ce Musa.
Inni antaqimu min aduwwihi fi dunya.
Ya ce zan wa maƙiyan annabi azaba tun a duniya.
Wa fil akhirati.
A lahira kuma in musu.
Wa azhiru da'awatuhu ala kulli da'awati.
Ya ce zan bayyana kiran annabi sama da kiran kowa.
Wa uzallu man khalafa shari'atuhu.
Ya ce zan kaskanta wanda ya saba wa shari'ar shi.
Wa bil adali zayyantuhu.
Ya ce da adalci na mishi ado.
Wa lil qisti akhrajtuhu.
Ya ce da adalci na huddo shi.
Wa izzati.
Da girma na.
La astanfizanna bihi.
Ya ce zan zarce da shi.
Umaman minan nari.
Yaya? La'astan fi zanna ko da astai zanna.
La astanqizanna bihi.
Yawwa, za in tsamo da shi.
Na'am, umaman minan nari.
Wasu al'ummomi daga wuta.
Fatahatu dunya bi Ibrahima.
Ya ce na buɗe duniya da Ibrahim.
Wa hatamtuha bi Muhammad.
Ya ce na cika ta da Muhammadu.
Masalu kitabihi allazi yuji'u bihi.
Ya ce littafin da za a zo da shi.
Fa'aqiluhu.
Ku lura da shi.
Ya bani Isra'ila.
Ku banu Isra'ila.
Na'am, kama masal siqa'i.
Kamar misalin salka.
Al-mamlu'u.
Wadda aka cika da ruwa.
Labana.
Almamalu'u labana, wadda aka cika da nono.
Yumhadu. Na'am, fa yakhruju zubda.
Ya ce tana tafasa, ahwarari yana zuba.
Bi kitabihi.
A littafin shi.
Akhtimul kutubi.
Da littafin shi nake cika littattafai.
Bi shari'ati akhtimu shara'i.
Da shari'a shi kuma nake cika shari'o'i.
Faman adrakahu.
Wanda ya tarda annabi.
Wa lam yu'min bihi.
Bai ba da gaskiya da shi ba.
Wa lam yadkhul fi shari'atihi.
Bai shiga cikin shari'ar shi.
Fa huwa min Allahi bari'un.
Yannan da shi da abashi ban ruwan shi da Allah.
Aj'ala ummatuhu yabnuna fi masharikil ardi wa magharibiha masajida.
Ya ce zan sa al'ummar shi suna gina masallatai gabacin duniya da yammacinta.
Iza zukira ismi.
In an ambaci sunana.
Fiha zukira ismu.
A cikin masallacin kuma a ambaci sunan annabi tare.
La yazalu zikruhu.
Ya ce ambatan annabi bai ya gushewa.
Min ad-dunya.
Daga duniya.
Hatta tazulu zakarahu. Hatta tazulu.
La annabi bai ya gushewa.
Min ad-dunya.
Daga duniya.
Hatta tazula.
Ya ce sai duniyar ta gusa.
Yau haka za ka yi. Ka ce hatta tazulu zikirahu hallo. Ka riƙa ya zo. Ya ce shi Saddiku ya faɗi wata ran a bisa mimbari, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ya ce kuna karanta wannan aya da Allah ya ce la yarurrukum man ralla iza tadaitum, kuna aza ta ba gurinta ba. Ya ce ba ku san ba me take nihi. Ya ce ni na taɓa je ma'aiki mai tsira da amincin Allah iya cewa su mutane ɗan sun ga abu maras kyau, an ba su hana ba suka jirkita, Allah sai ya haɗa su da uƙubashi. Ya ce ku yi horo da aiki mai kyau, ku hana aikin asha, kar ku ruɗu. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku yi ta kanku. Sai waninku ya ce, ni ta kaina nike. Ya ce a'a, ba haka ba ake nihi, ku tashi ku yi wa'azi. Ya ce wallahi sai kun hana mugun aiki, ko Allah ya sa ‘yan iska su zama su ne sarakinku, su riƙa muku azaba suna kallafa muku. Ya ce kuma malamanku wanda kuka yarda su musu addu'a mummuni, Allah ya ce an ƙi ba a karɓa ku da kuka ƙi wa'azi. An amso gare shi mai tsira da amincin Allah ya ce, ya ce ban mutanen da aka aikata mugun aiki a cikinsu, aka sunnanta a maras kyau, ba su jirkita ba, ba su yi gardama ba. Ya abu Allah ya haɗa mutanen garin gaba ɗaya da uku ba. Ya ce kuma an sun yi addu'a Allah ya ce na ƙi ban na karɓa. Abubakar Sadiq ya haɗe hallau. Wace wannan aya kuna ƙilgata sauƙi. Ya ce wallahi Allah bai taɓa ba sabko aya mafi tsanani daga ita. Alhamdulillah. Me kace? Ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ko?
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, alaikum anfusakum, ku kiyaye kanku, wa qumu bi salahiha, ku tsaya da ingancinta. Allah ya ce la yarurrukum, bayya cutar ku, man ralla, wanda ya bace ya bar gaskiya, iza tadaitum, in kun shiryu. An kula ko? Allah yana cewa ilallahi marji'ukum, ga Allah ne makomar ku jami'an baki ɗaya, fa yunabbi'ukum, ya ko labari bima kuntum, da abin da ku zamanto ta'maluna, kuna aikata.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الله ويقسمان بالله إن ارتبتم لا تشتروا به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا تكتموا شهادة الله إنا إذا لمن الظالمين.
Yawa, to wannan aya tana magana ne bisa kawo saƙo na musulmi daga wani gari in musulmin ya mutu, kuma aka baiwa wani saƙo daga cikin kahurai kamar Yahudu ko Nasaru kuma ya kawo, amma na musulmi. In musulmin, in wancan ba Yahudan ya kawo saƙon, an gane ko? Sai ya zamanto an yi shakka bai ba da ba daidai, mai kawo wani ba Nasara ne ko ba Yahude ko musulmi ne. To yadda za a yi a gane gaskiyar saƙon da yadda za a yi a yi rantsuwa a huddo mai gaskiya a hudda mai ƙarya. Yawa, to akan shi ne wannan ayat take magana. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, shahadatu bainakum idza harara ahadakum al-mautu, shaida tsakaninku in ciwon mutuwa ya zo wa ɗayan ku, hina da wasiya, in zai yi wasiya a faɗi. An kula ko? Isnani zawa adalin minkum, yawa mutum biyu masu adalci daga cikin ku musulmi, mai aike ya aiko musulmi. In fa babu, Allah ya ce a waƙa rana ko wasu daban min gairikum wanda ba musulmi ba, inan tumrarabtum, in ku kun yi bulaguro fil ardi cikin ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, in ciwon mutuwa ya same ku.
Allah ya ce in ‘yan aiken sun kawo aike shakka ta zo, Allah ya ce tahbisunahuma, ku tsaye da ‘yan aiken min ba'da salati, bayan an yi sallar la'asar, fa yuqsimani, su rantse billahi da Allah, inirtabtum, in kun yi shakka cikin abin da suka faɗi. Jawabin rantsuwa su ce mun rantse da Allah la nashtari bihi samanan qalila, ban mu fansas da alƙawalin Allah ‘yan kuɗi kaɗan na duniya mu rihe gaskiya. Walau kana, koda ya zamanto wanda zai rantse din za qurba, ma abocin kusaci ne da mamacin. Allah ya ce su rantse la nakatumu shahadatallahi, ban mu rihe shaidar Allah wadda Allah ya ce a ba da. Inna izan, in mu mun rihe kenan, laminan lasimin, mun zamanto daga cikin masu ɗaukar zunihi da ganganci. Fa in usira, in an hanga, ala annahuma, bisa cewa wannan biyun da suka rantse istahaqqa isman, sun cancanci zunihi, sun yi rantsuwa dan ƙarya da gangan. Allah ya ce fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a samu mutum biyu dangin wancan da ya mutu su tsaya matsayin waɗannan da suka rantse daga farko, su ma su rantse. Min allazina stuhiqa alaihim, daga wanda kuka cancantas da wasiya a kansu, al'aulayani, wanda suka yi kusa da mataccen. Allah ya ce wannan dangin matacce fa yuqsimani, su sake rantsuwa billahi da Allah a bisa shaidar waccan ta farko ha'inci ne, su ce inna izan lamina zalimin, kenan mun zama to daga cikin azzalimai da mun zalunce su. To haka za a yi. In an ga rantsuwa ta farko bata yi ba, wanda bai yarda ba da ita kuma ya tashi rantse waccan rantsuwar ta ƙarya ce kuma a bashi gaskiya. Yawa, me kace?
قوله يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم.
Allah ya ce ku da kuka ba da gaskiya, shaida tsakaninku.
تصديره بحرف النداء والتنبيه.
Allah ya zo da shi da harafi na kira da halkazwa.
نعم، لإظهار كمال العناية.
Ya ce don bayyana wa cikar kula.
بمضمونه.
Da abin da ya haɗa.
روي.
An yi ruwaya.
أن تميم بن أوس.
Ya ce wani balarabe da ake ce mishi Tamimu ɗan Ausi.
وعدي بن زيد.
Da Adi ɗan Zaid.
خرجا إلى الشام.
Sun huta ƙasar Sham.
للتجارة.
Dan kasuwa.
وكانا حينئذ نصرانيين.
A lokacin nan su nasaru ne.
ومعهما بديل بن أبي مريم.
A taron da su akwai wa?
بديل بن أبي مريم.
Badilu ɗan Abi Maryam.
نعم، مولى عمرو بن العاص.
Shi ko bararren bawan Amru ɗan Asu ne, sahabi ne.
وكان